Assalamu alaikum. A namiji ai koyi balaga ba ma in yana son aure ya isa a yi masa ai. Eh, kare kuwa. Amma ya balaga yana da muradi sai a masa, musamman iyayensa. Wajibi ne akan uba idan ɗansa ya kai munzili ya balaga ya aurar da shi. Amma nan ƙasar ya mace ce aka damu da in ta kai a aurar da ita har ana damuwa. Har in akwai gona ma sai a sayar a mata aure, akwai kadara a daga. Amma ɗa namiji shi zai zo ya ce yana son auren ma a dinga cewa ba shi da sana'a. Da shi da ita duk ɗaya ne, wajibi ne akan uba ya aurar da su duka. Sannan kuma shi namiji shi yana da haɗari. Idan bai auren ba, yanda aka bar mutane sake, to sai ya zame ya fara yin zina. To ita kuma hatsarin zina idan mutum ya fara yin ta ba a yi sa'a ba, da musulunci yana ba da dama mutum ya auri mace 1000, duk matarsa ce ta aure, ba za su iya kare shi daga yin zina ba kuma. Shi sa ba a san a shige ta. Allah yake cewa da mu la taqrabu zina ba wa la tazinu ba. Kar ku kusance ta. Dan haka aka fi so a ce ɗa bai shekara 20 ba a yi masa aure. Idan kai masa bai shekara 20 ba, ko kuma ya kai shekara 20 kai masa aure, babban magani na farko lokacin da zai kai ganiyar sha'awa, ƙarshe i dinga buge-buge ko ta ina ije i biya ta, a lokacin da za ta same shi da aurensa, shikenan wannan buƙatar tasa yana da gurin biya. Kaga ya lalace shiga cikin asharare, ka gama maganin sa wannan. Sannan kuma a lokacin nan bai san ciwon jikinsa ba, zai ta wahala, kai ta nuna masa ya ta wahala ɗaukar nauyin iyalin. Saboda haka idan ya shekara 20 da aka yi shekara 40 a duniya, ya san ciwon kansa, ya san ciwon jikinsa, lokacin ya riga ya saba, ba abin da zai dame shi. Amma in ka bar mutum ya zama tuzuru sai dai shekara 35 ko 40 ya yi aure, ya riga ya san ciwon kansa, da ya zo ba zai iya ɗaukar nauyin matar ba, da ya ga yar wahala ba zai iya ba. To su turawa yanzu abin da suke jefa mu a ciki kenan, iyaye musulmi ɗauka suke kamar nasihar gaskiya ce, kalma ce da ake nufin ɓanna da ita. Da yaro zai aure sai a ce mai ka mallaka, nawa kake, wai sai ya riga ya gama sangar cewa ya shekara 35 40, ya san ciwon kansa, baya san abin da zai taba shi, sannan a yi masa aure. Da ya ga wahala dama sai saki matar. Yanzu shine babbar matsalar da ake ciki yanzu. Idan ka je asibiti yanzu ka tambayi likitoci masu kula da haihuwa, za su gaya maka irin bala'in da likitocin suke gani yanzu, tashin hankali a kullum a asibitai inda ake haihuwar mata, likitoci a gabansu ake sakin mata. Da mutum ya je asibiti matarsa ba ta da lafiya, za a yi mata aiki, likita ya lissafa masa abin da za a yi, kurin a gaban likitan zai rubuta takarda ce ya mata saki 3. Sai ce ba sai na mata saki 3 saboda ka ba ni da dangantaka da ita, balle ya ɗora mu wannan, sai tafiyarsa. To dan bai auren ba sai da riga san garta. Daman sharrin da suke so kenan. Amma yanzu mutum da ya auri matarsa tun yana ɗan shekara 18 ko 20, ya sawo shekara 40 nan ta gamu da wannan, ai kowace irin fafutuka zai fita, da lokacin da ya saba da ɗaukan wahala bai riga sangarta ba, wahala ta zama jiki a gurinsa, baya damuwa da ita, wannan ko bai san da ita ba. So da ka duk tsare-tsaren da kafirai suke mana illa ce a gurin mu, cutan mu suke, amma mu suka yi mana shigo shigo ba zurfi sai mu ɗauka gaskiya ne. Su kan auren wuri da suke shi ma sharri ne, ba alheri ba ne a cewa yarinya sai ta kosa sai ta yi kaza kaza sannan aurar da ita. Idan yarinya bata kai wani su shekaru ba ka aure ta, zaka iya bata tarbiyyar da za ku zauna lafiya. Amma in ta riga ta gama shekarunta, ta fidda kai, ta tsara yadda take so a rayuwarta ta zama, to wallahi har ku gama rayuwar kai da ita sai dai ku rayu kai da gindi da ita, abinda ta shirya har ta mutu akai take, kai kuma sai dai ka tsaya a wani gefen kuma. Amma ka daidaita ta ku yi daidai ba za ta yiwu ba. Sun san haka, shi sa suke ta shirya mana wannan. Kuma yanzu a zuwa dinga magana wai auren wuri, shi ma auren wurin kuma baya samuwa. Ka san idan ana cikin alheri al'umma shine zaka ji an ce gidan unguwa kaza an yi fashe-fashen kai, akan me? Sai a ce akan mace. To al'umma tana cikin alheri. In ka ji an fara wani kai saboda mace, to ana cikin alheri. Eh, alheri ne wannan, a ce ai wani ya fara wani kai, a ce akai akan wata da yake nema ne, to alheri kenan. Amma in babu alheri sai maza 100 su zauna yanzu su gama hirar su kakkaf, ba ni zai magana aure. Amma mata suka haɗu daga 2, 3, 4 zuwa 100 in suka zauna banda zancen aure ba abin da suke so da baya samuwa, baya samuwa. Namiji an riga an hure masa kunne ya sangarta ba zai iya ba. Shine abin da yake ta faruwa kenan. Kaga ba fashe-fashen kai akai, maza sun tare ba sa mata bikin su, su ko su suke ta fafutuka. Idan a makarantu suke na kwana, duk wanda aka ce tana gida aka ce yau ai wancan ana can ana sa mata rana a makarantar ta su, har fati ake shirya mata, ana zuwa ana kallon ta, ana shafar ta, ana shafar albarka. Saboda an riga an ga ta samu wani abu wanda su babu, ba wani mai madafa, ba wanda yake da abun nan.
To yanzu ta fara kaiwa, an fara samun sabagiji a cikin mu yau. An fara samun sabagiji, mace ta shekara 40 a gidan ubanta budurwa, ba wanda ya zo ce yana santa. Sai sabagiji kenan wannan, da larabci shine ake kira anisu. Sabagiji. To ya ga dai bala'i kenan kaga an shiga ka. To yanzu al'umma ta fara samun sabagiji, ina zancen auren wuri kuma. Gida ne zaka je ka tadda mata saitin ƙwallo saitin ƙwallo guda uku a ciki, da ya mai binta da wata mai binta, nan ma da ya da mai binta da mai binta, nan ma da ya, duk sun isa aure. Ina zancen kuma maganar wani abin nan. In mutum yanzu ya ɗauki lissafi zai a cikin gari, in dai da hankali za a yi. Akwai lokacin da waɗansu abokanmu a nan jami'a suka yi bincike a wata unguwa ta su haka. Ɗan tsoki ne daga bakin titi zuwa bakin fadala. Da suka yi sai da suka samu budurwa mai shekara 25 abin da ya sama, da sai suka samu guda 690. 690 a ɗan tsoki kankani bakin titi kawai daga wannan ɓangaren zuwa wannan. To kaga ashe mai shekara 25 abin da ya sama 690 a cikin unguwa ɗaya, ina magana auren wuri kuma. Kaga al'umma tana cikin wani irin matsatsi wanda ya kamata mu hattara, mu farka, mu gane irin halin da muka shiga ciki da yadda za mu yi magani ya kamata mu yi, ba kurin a dinga ruɗa mu ta gaban watsa labarai ba, kuma na ta tafiya akan haka muna ƙara rushe ba mu sani ba.